Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake dawowa wannan channel ta mai suna Koyon Kwamfuta da Hausa. Har ila yau dai, idan kai bakon zuwa da Allah, danna subscribe sannan danna alamar ƙararrawa. Yau insha Allah za mu dora inda karatun mu a inda muka tsaya a baya, wato Microsoft Word tutorial part 2, inda da mun fara part 1, inda muka yi magana akan wannan home ɗin, sannan kuma da mun fara insert. To wannan insert ɗin, insert menu kenan. A wannan shine menu bar. To mun fara bayani akan su, mun yi home, ga insert ma mun yi nan gurin zuwa zana wannan chart ɗin. Yau za mu tashi akan hyperlink. Shi hyperlink, abin da ake nufi hyperlink shine wani text da aka rubuta wanda za ka ƙara mai wasu abubuwa, wanda zai link ɗinka to a web page ko hoto ko email address ko kuma normal document ma a cikin computer ka. Misali, yanzu za mu danna shi. Idan ka danna shi, yawwa, ka gami, sai ka zo sai ka je ka zaɓo file ɗin. Za ka iya je ka zaɓo file ɗin computer ka, mata wanne kake so. Kuma yanzu zan zo in zaɓi na ne a computer ta. Yau in ka shigo, misali documents ɗin nan, na so wannan, gashi nan sunan shi tuto, gashi, sai ka danna shi, ga sunan shi na fito, sai ka danna OK, ga sunan shi. Sannan kuma sai text to display, ma'ana me, wanne suna zai display, ma'ana me, rubutun da danna ya kai ka wannan address ɗin. Misali sai mu sa display tuto, display tuto. Yawwa, to kaga yanzu ga rubutun da zai fito, sannan kuma ga address ɗin, kawai sai ka danna OK. Yawwa, to kun ga ya fito. To nan ɗin ma za mu canza mai kala, girman rubutu da kala da komai da kuma kamar yadda ake yi wa sauran. Yawwa, sai nan, yawwa, kun gani. Yawwa, to yanzu misali sai muka bar shi a nan gurin. To idan ka zo kan shi, kana hawa kan shi, za ka ga fito da rubutu, gashi nan file, sai ya sa address ɗin file ɗin. Sannan kuma sai a line ƙasa aka sa control plus click to follow the link. Yanzu idan ka duba, ai normal cursor ɗin mu mai yanayin abun rubutu ne, amma da ka danna control za ka ga ya dawo alamar yatsa. Kun gani, ya dawo alamar yatsa, ma'ana ka danna, sai ka danna, to ka ɗaga shi, sai ka danna. Ka gani, ka danna, gashi nan zai kai mu yanzu. Yawwa, to kun ga ya kai mu, kun ga ya kai mu cikin ikon Allah ya kai mu. Yawwa, to wannan shine kusan all about. Yawwa, gashi nan mun zo, wannan shine all about, shine wajen displaying kenan. Wannan idan ka zo kan shi, ka kai right click, gashi nan ya fito, sai ka danna, kana danna zai buɗe, zai kai ka. To wannan shine hyperlink, ma'ana mai link ne da zaka sashi a cikin rubutu, wanda idan ka danna wannan link din zai kai ka inda kake so. Sannan misali sai mu je gaba, header. Yanzu danna header ɗin nan, kun gani? To zaka yi sa header da kake so. Misali header gata, misali sai document title, misali sai muka sa Microsoft Word tutorial. Kun gani? To shi ma wannan ɗin za mu iya gyara shi, mu formatting ɗin shi. Ana gani? Yawwa, to kun ga yanzu wannan duk feji ko feji ka 100 nawa za mu sa a ƙasan shi, zai kasance ne da wannan header. Misali yanzu bari mu gwada sa wani insert, misali blank page. To kun gani, sabon pejin da muka buɗe ma, kun ga shi ma zai wannan, kun ga abin namu. Sannan kuma mai sai footer. Misali bari mu cire footer, bari mu sa page number, misali bottom of the page, sai mu zaɓi kalar da muke so. Misali sai mu sa wannan. To kun ganta. Misali bari mu formatting ɗinta, misali size, misali yau mun yi highlighting ɗinta in tana ƙara girma, misali wata haka. To duk footer mu, kun gani, wannan shine. Yawwa, to kun ga wannan shine page mu, ga page, ga heading, ga header, sannan kuma ga footer. Shine wannan nasu na zuwa, kun ga 1, ga 2. To wannan shine all about header and footer. Sannan kuma sai abu na gaba, text box. Shi text box da nan gurin duk ɗaya ne. Sannan ma a wannan insert ɗin, in ka zo shapes, gashi wanda za ka da rubutu a ciki, gashi nan ma rubuta text box, sai ka danna shi, duk ɗaya ne, duk abu ɗaya zai baka. Gashi nan misali za ka iya rubutun kuma me, kuma shi ma za ka iya formatting ɗin shi. Gashi in ka danna kala, kalar shi za ta canza, da kuma outline, ma'ana kalar bayan shi.
Gani? In canza border shi kenan. Sannan shi wannan kuma za ka ƙara kuma me kake so a cikin shi. Kun gani? To idan ka yi, za ka yi saving shi ma, duk kalar da kake so za ka iya ƙara mata. Kun gani? Sannan shape outline, misali mu sa mai red. Kun gani? Sannan kuma me za ka iya rage girman shi, ka rage girman shi saboda shi ma kamar all over wannan ne. Yawwa, yawwa, da fatan ana ganewa. Misali bari mu ɗauki wannan daga nan, sai ka zo ka kai dragging ɗin shi ka kawo shi nan. Haka in ka zo nan shi ma inda ka iya formatting ɗin shi, in ka zo format, gashi nan. Kai har abun nashi ma za ka iya canza, change shape. Kana danna nan gurin, to duk shape ɗin da ka sa zai fito. Kun gani? Misali wannan shi ma mu sa mai change shape. To duk shape ɗin da ka sa zai fito, rubutu zai fito a ciki. To wannan shine amfanin text box. Text box a ko ina za ka iya sa shi domin me? Kawai ka yi rubutu duk a inda kake son ka yi rubutu. Misali ko akan nan gurin ma kake son ka yi rubutu, shi ma za ka iya amfani da text box. Ko kuma idan ma ba zai yi ba, in ka yi text box ɗin naka kawai sai ka ɗauko ka drag ɗin shi ka kawo shi nan. Shi kenan rubutun zai dawo nan. To wannan shine text box. Muna ci gaba tafiya. Sannan kuma sai word art. Shi word art shine wani rubutu ne na design da ga ana yi a Word. Misali ka sa hoton naka a ciki, da sai mu sa word art ɗin, word art. Idan ka sa word art, sai ka danna OK. Nan gashi har kalar rubutun ma da kuma da kuma duk zaka iya canzawa. Yawwa, size ma ko nawa ne. Misali in ka saka wannan, misali mu yi bolding ɗin shi. OK, kun gani ya fito. Kun ga word art. To wannan shine word art. Sannan kuma shi za ka iya canza style ɗin shi a nan gurin. Gashi nan, kana canza za ka ga yana canza shi ma, kana canza za ka ga yana canza. Kun gani? Misali mu bashi a wannan. To wannan shine word art. Sannan kuma let's for example, misali yanzu bari mu dawo nan gurin, bari mu danna link ɗinmu da akwai abin da za mu je file ɗin nashi. Yawwa, misali sai muka zo, abin da zan gwada muku yanzu shine drop cap. Shi drop cap, idan misali a farkon paragraph, wani lokacin za ku ga farkon letter ta paragraph za ku ga ta fi ragowar girma. To wannan abin da ake kira shine yadda za ka ga misali T ɗin nan a wannan paragraph ɗin, za ka ga T ta fi ragowar, ta fi na ƙasan ta girma, shine drop cap. Za ka zo ka ƙara drop cap. An ƙara drop cap, gashi nan T ɗin ta ƙara girma. A kake son ta za ta fito a cikin rubutun ko kuma a'a za ta a margin take kake so kuma a ciki, ma'ana za ta fito misali a nan gurin, kuma za ka yi adjusting ɗin girmanta. Gashi ka rage girmanta, gashi nan da sauran da abubuwa gani, to remove y y kala kaza kaza, za ka iya fita. Mun gani? To wannan shine drop cap, shine abin da muka yi. Next. Sannan kuma sai date and time. Sai ka saka display date and time, za ka zo ka sa format ɗin, sai ka danna OK. Gashi nan ya fito successfully. Sannan kuma sai abu na gaba shine object. Ma'ana idan in ka danna object, gashi nan inda zaka je ne kai zane. Kaga akwai Adobe Photoshop Image ko Corel backward, Corel Paint, Corel Draw, gashi nan dai kala kala. Duk zaka iya zuwa ka je ka zaɓa kai zane. Kana yin zanen za ka ga importing a cikin nan gurin. Sannan kuma sai abu na gaba shine equation. Misali mu dawo nan, shine equation, ma'ana mathematical abu kenan. Ga su nan za ka gan su kala kala, duk sai ka zaɓa. Kuma wani fraction ɗin za ka sa, gashi nan za ka sa lamba a nan, ka sa ta a nan gurin. Idan kuma already wata formula kake so ka ɗauka, idan da akwai, za ka zo nan era nan ka danna, ka gani akwai formuloli a nan. Idan wannan formula kake son sa, kana danna ka ganta, kaga formulas, za ka zo kawai ka caccanza value ɗin da suke a cikin gurin. To wannan shine amfanin shi equation kenan. Sannan kuma sai abu na gaba a cikin wannan ɗinmu shine symbol. Nan duk wasu symbol ɗin da kake nema suna da akwai a nan gurin. Let's say muna so mu sa na copyright. Misali gashi, ga ta C, sai ka danna ta, sai ka danna insert, kun ga ta fito. Haka in saka ƙara R ɗin nan, ka danna insert, kun ga ita ma ta fito. To duk shine wannan.
Shine about wannan symbol. Sannan kuma sai number. Akwai wata number da zaka display ko ma wace ce zaka iya sata. Danna OK, gashi nan ya fito. Ma'ana me? Kamar conversion ne. Misali tana normal number, misali tana da number 10, kana so to kuma da ita zuwa wannan abubuwan, zuwa Roman number, sai ka danna OK. Kaga 10 da kusan x ce. In dai ka yi wannan, za ka san x da ita ce 10 a Roman number. Yau kusan wannan shine almost tutorial da muka yi. In za ku tuna, mun yi hyperlink, mun yi header and footer, mun yi page number, text box, word art, drop cap, date and time, object, equation, symbol and number. Insha Allah yau cikin ikon Allah a yau muka zo ƙarshen wannan tutorial ɗin namu na yau. Sai sannan kuma sai part 3, in Allah ya daidai shi kuma da zan fara magana akan page layout. Page layout akan shi zan fara magana, ta yadda za ka yi design ɗin page ka, ta yadda ka sa mai kala da border da watermark, irin ɗan rubutun da ka ga a bayan rubutu ko hoto ko wani abun, duka za mu bayani akan shi next tutorial insha Allah. Ku da ku danna subscribe domin da mun ɗora shi za a sanar da ku. Mun gode da wannan ziyara.